Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Na Télé Sahel kenan ya soma gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Juma'a. Yau muna ranar 24 ga watan Mayu, shekara ta miladiya 2024, da ta yi daidai da ranar 16 ga watan Zulka'ada, shine watan bawan salloli. A hali yanzu muna cikin daren Asabar 17 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1445. Masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Mu soma da muhimmin tsarin nan na Majalisar Ceton Ƙasa a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, tsari na wadatar da ƙasar mu Nijar da isasshen abinci, wanda ya ba da dama a ƙaddamar da wato hanyoyi daban-daban na gudanar da ayyukan noman rani a cikin ƙasar nan baki ɗaya. Bayan jihohin Difa, Doso da sauransu, a ranar jiya an buɗe wato wannan aiki gadan-gadan na gyara wuraren noman rani a yankin jihar Damagaram a ƙarƙashin jagorancin ministan da yake kula da albarkatun noma da kiyo da ya yi ziyarar aiki a can. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Kasum Muntari daga Zandar.
An soma waɗannan shagulgula ne da taken ƙasa L'honneur de la Patrie ta hanyar wato matasa sabon jini. Sannan an yi fatiya ta roƙo Allah madaukakin sarki ya ƙara tabbatar man da kwanciyar hankali a ƙasar nan. Kuma da
kiyo.
Jawabin wakiltaccen hukuma na kwamitin ta Albarkaram da kuma jawabin gwamnan jihar Damagaram Kanal Iso Labo, wanda ya ba da ƙarfi bisa ga mahimmancin wannan gagarumin aiki, Programme Grande Irrigation na shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, Général de Brigade da Abdurrahman Tchiani.
Idan muna son mu samu incin kanmu, inci na inci wanda ake ce mu inci, sai mun tashi tsaye, mun kahe kafa, mun yi noma da kanmu, mun yi kiwo da kanmu, mun yi duka ayyuka wanda muke iya yi domin mu samu wadata abinci a cikin wagga ƙasa tamu.
Lokacin da yake jawabin ƙaddamar da wato wannan sabga ta inganta wannan makeken gandari na wato karkarar Kasama, ministan da ke kula da sha'anin noma da kuma kiwo ya ba da ƙarhi ne bisa kan kawo jawabi dalla-dalla game da abin da ya shafi wannan gagarumin tsari na shugaban ƙasa, wanda ya nuna cewar babu shakka hanya ce Allah ya ba shugaban ƙasa ya ƙirƙiro ta yin da za mu yi gyaran waɗannan gandari-gandari, kowa ya kawo tashi gudunmuwa, mu samu abinci sosai da sosai, ƙasar nan tamu ta yi ƙarfin abincin bakinta, birni da karkara. Wannan ita ce hanya mafi ala don samun cikakken 'yanci da kuma samun ci gaba. In ji mai girma minista, babu shakka yana da kyau kowa ya kawo tashi gudunmuwa, al'ummar wato wannan yanki mu gama ƙarfi da ƙarfe gu ɗaya, dan daga eka wato 65 wannan gandari za a yaɗaɗa shi ya kai wajen eka 100 tubarkalla, yadda dai kowa zai zo ya tafiyar da aiki tukuru na noman rani ko har ma cikin damuna, kamar shinkafa, kamar masara, kamar alkama da sauran duk waɗansu abubuwa waɗanda za mu kore ma bakin mu kuda. Don haka ya nuna cewa yana da kyau gabas da yamma, gusum da arewa, ƙuriyar birnin Damagaram da kewaye, kowa ya kawo tashi gudunmuwa na yadda za mu ƙarfafa wato wannan aiki, ba abincin ƙasar ba, har ma mu hudda ƙetare mu saida ko mu taimaka ma waɗansu kamar yadda muke gani waɗansu ƙasashe ana yi. Wannan abu ne mai yiwuwa, in ji mai girma minista.
Prime Minister ya ce arzikin Niger ba petrol ba ne, arzikin Niger ba uranium ba ne, arzikin Niger noma da kiwo. Kenan menene? In General Tchiani ya ce ina son incin kasan, kenan yana niyya ya cira in Niger kowa ya koma wajen noma ko wajen kiwo.
Jiran kaɗan bayan an kammala wannan sabga, waɗannan magabata sai suka nufi ɓangare-ɓangare domin ganin irin kayayyakin da aka yi tanadi ta hanyar wato kamfanin Onahawa na yadda wato za a samu a tafiyar da wannan aiki cikin tsanaki, wanda shi da kanshi wato shugaban wannan kamfani na Onaha, DG Bilal Gambobo. Bayan haka kuma mai girma wato minista da gwamnan jihar Damagaram sun hau waɗannan manya-manyan wato dankaro domin ba da umarni a tafiyar da wannan aiki gadan-gadan, alamar tabbatar da cewa aikin ya kankama. Sai mu yi fatan Allah sa tono ya cimma ruwa.
Bayan ya ƙaddamar da wannan aiki, ministan ya ci gaba da gudanar da ziyarce-ziyarce a cikin karkara Damagaram domin gani da ido irin albarkatun da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore na gudanar da ayyukan noma. Haka zalika ya gudanar da ziyarce-ziyarce a ofisoshi daban-daban da ke ƙarƙashin jagorancinsa. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Kasuwan Muntari.
A nan cikin birnin Damagaram, ministan da ke kula da sha'anin noma da kuma kiwo, Muhammad Alhaji Usman, tarakiyar gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo, ya ziyarci ma'aikatu da dama waɗanda ke ƙarƙashin ofishin da yake wa jagoranci. Ta haka ne ya kasance a ma'aikatar jiha mai kula da sha'anin kiwon lafiyar dabbobi, da ma'aikatar jiha mai kula da sha'anin inganta noma, da ma'aikatar jiha mai kula da sha'anin inganta gine-gine na karkara, sannan da sabon reshen nan na kamfanin Onaha, dukansu a cikin garin Damagaram. A dukkan wuraren da ya kasance, mai girma minista tare da tawagar da ke ruwa masa baya ya samu ya tattauna da kusoshin ma'aikata daban-daban, kuma a ko'ina yakan samun kyakkyawan tarbe daga wato wannan tururuwar jama'a ma'aikata daban-daban. Ya tattauna da su ne bisa kan mahimmancin yadda ake tafiyar da waɗannan ayyuka, irin matsalolin da ake cin karo da su, da kuma hanyoyin da ya kamata a bi domin shaye musu hawaye. Mai girma minista ya yi unhwani da wannan dama domin ƙara musu kuzari da kuma isar musu gaisuwar magabatan ƙasar nan tamu, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, da kuma firaministan ƙasar mu Ali Muhammad Lamine Zeine. Bayan haka mai girma minista ya kutsa cikin karkara domin ziyarar wannan makeken barrage na karkarar Tumbala da kuma wato wannan babban gandari na wato garin Falki cikin departament ɗin wato Murya. Kamar yadda ku sani, shugaban ƙasa mai girma General de Brigade Abdurrahman Tchiani, wani lokaci da gidan rediyo na Damagaram ya shirya wani rahoto, shugaban ƙasa ya kalli wannan rahoto, ya ji kukan mazauna karkarar wato Falki, don haka ya ba da umarni ga mai girma minista, ga mai girma DG wato na huskar Onaha, da dukkan magabata waɗanda ke kula da wannan sha'ani a ɗauki ƙwararren matakai cikin gaugawa domin ganin yadda za a inganta wannan gandari na Falki kuma al'umma ta gani a ƙasa. Alhamdulillah, wannan kira, wannan kuka da jama'a suka yi na wannan yanki, shugaban ƙasa ya ji shi kuma ya karɓe shi da hannu biyu. Don haka cikin umarnin da ya ba da, tuni aka karɓa aka soma wannan aiki gadan-gadan.
Wannan ruwa an dai an huddo shi, an kama taki, an kama magani. Mu gwamnati mu komi in Allah ya hukunta za mu yi aiki 100 bisa 100. Abdulrahman Tchiani, muna mushi godiya dubu bisa dubu ma.
Bayan zurfin bincike da za a yi domin ganin haza me ya kamata a yi, yanzu kuma cikin gaugawa an ɗauki matakai na yadda tuni al'umma za su soma unhwani da wato wannan makeken gandari, a taƙaice a samu wadatar abinci kamar yadda ya kamata. Abu ne da ke shaƙe a zuciyar shugaban ƙasarmu mai girma General de Brigade Abdurrahman Tchiani, ya zamanto a ko'ina ana murna, ana rangada guda game da hin ƙarhin abincin bakinmu. Wannan shine ci gaba, wannan shine samun cikakken yanci. Bayan haka al'ummar wato wannan yanki tubarkalla sun kasance kwansu da kwarkwatarsu kusan magabatansu, inda suka fito da fifi domin nuna goyon bayansu da kuma jin daɗinsu game da wannan karamawa da mai girma shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani ya yi musu, alamar kuma tabbatar da cewa sun gode, sun yi murna ƙwarai da gaske, kuma sun ɗauki alkawarin tafiyar da aiki tukuru a wannan yanki domin ya zamanto lalle lalle an samu ci gaba, ci gaba kuma wato mai ɗorewa. Ya zamanto a taƙaice tono ya cimma ruwa bisa ga wannan gagarumin aiki yau da ke faranta ran dukkan ɗaukacin al'ummar karkara a cikin wannan yanki na jihar Damagaram.
Daga Damagaram sai mu dawo a nan babban birnin Yamai domin sanar da ku cewa ana ci gaba da ba da gudunmuwa ga gidauniyar nan ta ceton ƙasa. A ranar yau ɗin nan ƙungiyoyin ɗiya mata ne suka yi cincirindo a wurin, inda kowannensu ya ba da wato gudunmuwarsa, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani ta bakin su.
Sunana Hajiya Jamila, President kin Sevan. Don tun lokacin dai da CNSP ta hau iko, lokacin nan wanga kimu brigade de veille ne, CNSP brigade de veille alerte et résistance. Sai muka ce to don me yasa, tunda mun yi veille, mun yi jimiri kuma muna jimiri har yau, ya kamata a ce mun buɗe wannan ƙungiya ta mu tallafa ma CNSP don saboda kwanciyar hankalin ƙasarmu. Shi yasa muka buɗe ta cadre de veille. Ita alert kin ya kamata duk a lokacin da muka gani abubuwan da zai cuta ma ƙasarmu, ya kamata wannan numéro ya zamanto mu yi alerte à tout moment.
40 40 da 83 83 na armée kuma da na police, su ne wanga numéro biyu da ya kamata duk inda kake ba a cire maka ko dala. Kuma muka ce ya kamata mu yi jimiri tunda wanga ƙasa tamu ce, in ta kwanta lahiya mu ne, in ta tashi lahiya mu ne. Shine muka ce kenan ya kamata mu kama ma CNSP. Menene kama mata da zami? Shine mu kawo gudunmuwanmu. Gudunmuwanmu ba kaɗai ba physique, ya kamata mu tallafa ma gwamnatinmu duk abin da ya kamata mu kawo, financier ne ko ya zamanto matériel ne, don su hudda ƙasarmu cikin kucece kucecen take ciki. Kuma abu guda nake so 'yan ƙasa kan mu yarda wannan macuta masu jajayen kunnaye su nema su hallasa ƙasarmu, tunda menene an ga yanzu komi yana gudana yana tahiya yadda ya kamata, ana so a tada ma soja mu hankali don saboda arzikin nan da suke nan ga gudanawa, saboda ba mu ba iyan iyanmu za su yi amfani da su, shine ake so a cuta ma mu. Kenan ka a ce Nigerian kai ya soka ma cikin shi yi kuwa ya kirari, tunda in ka ba da contribution na a cuta ma ƙasarka, ka cuci kanka da kanka. Kenan ya kamata na waje ne na gida ne, duk wanda muka gani ya kamata mu yi alerte wanda zai cuta ma ƙasarmu, kuma mu ma mu ba da goyon baya.
Ni sunana Aisha Aishatu Madam Haruna, ni présidente ce ta groupement féminin na wani quartier ana ce mishi Couronne cikin 3e arrondissement. Mun zo yau don mu kawo gudunmuwanmu na Nijar ta yi gaba. Abubuwan da a gaba gare mu a kama don abu ya je da nesa. Wadda Rakiya ta ba da ranta tana ta ƙoƙari komai ya zo daidai. Sojawanmu suna nan sun kawo sauyi cikin rayukanmu, mu daha musu baya don mu samu sauyi cikin zamanmu namu da mazanmu da diyanmu da jikokinmu har ba kamakunan da annan baya zaki. In mun yi yaki nan tare yanzu ba don mu dai da mun kai ba, don duk al'ummar Nijar ne mun kai ta. Allah ya kama muna, Allah ya sa mata duk su tashi saye, mata duk Nijar.
Mu ne yan Tunnu Bonga. Yanzu mun zo mun kada suna mu zancen ƙasa. Allah kama muna. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, Allah kare mu da karewa shi. Wallahi mun gode, Allah taimaka. Mun kawo jika 20. Muna tare Allah kuma mun labira muka same su. Allah mun gode, Allah taimaka mana, Allah kare mu.
Mu gangara zuwa jihar Diffa domin sanar da kucewa babban magajin garin birnin Difa ya gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce a cikin birnin domin ganin halin da hanyoyi suke a ciki da kuma gototi a daidai wannan lokaci da muke dab da damana ta bana. Abdulrahman Bukari ya yi masa rikiya a wuraren da duk aka ziyarta, ga kuma rahoton da ya haɗa mana kai.
Ma'anar wannan ziyarar da shi shugaban da'irar garin Difa ya aiwatar a wannan safiyar ta yau Alhamishi shine dai na ganin yadda ake zartas da waɗannan ayyuka na yasar gota. Wannan kuma domin fuskantar damuna ba tare da wani shaku ba. Abun faɗi kuma shine dai a halin yanzu waɗannan ayyuka na tafiya yadda ake so.
Gotocin garin ne su cika. Ya kai yau shekara 5 ba a yi hidda abin da gotocin nan ba. Sun cika da ƙasa kaf, in ka zo ga wuri ba ka ishe ba ka ci akwai gota ga wurin. Kuma kun san da garin ga na Difa gari da yake cikin kwancin ruwa. In an kai hadari ruwa ba za su tafi ba in ba da gotocin nan ba. Ruwan suna taushe gari. Rama in ya zama ta ko ba a yi wannan ba za ka gani an koma kuwa da an yi ruwa gidaje sun cika da ruwa. Paske in duk gotocin ba su iya kan ruwa cikin kuma dugu wannan za su bar ruwan cikin gari. In su cikin gari kuma ba su guduran sai su cikin gidajen mutane. Don ka gani za a samu ambaliya. To kuma aikin kun gani ambaliya ya zama abu ne wanda yake mai matsala. Na haka muka so vraiment mutane su gane aikin gani muka yi nasu ne saboda su muka yi shi don lahiyar su ce. Tunda ko ba batun ma a ce maka ambaliyar ruwa ba. In ruwa na gota na suna ga wuri guda zai haddasa rayuwar kwari na cuta kamar dangin sauro. Sauro in ya cikin ruwa kazamta nan ne zai kwashi aiku. To kan kun sani kun gani yau matsala rashin lahiya mai halaka yan ƙasar Afirka, yara ƙanana duka ciwon sauro ne da mata masu ciki. Don ku gani dan sabila haka muka yi wannan aikin don mu samu mu kare mutane wannan.
A wani ɓangaren kuma Lieutenant Colonel Abdu Halilu ya nuna rashin jin daɗin shi akan wasu tabi'u da ke gurɓata garin Difa.
Ba a kamata ba ne tsakanin gota da mur na gari ba a samu turameter ba. Kenan turameter kenan da akwai babu kinga a shago na. Mun zo mun gani da idon mu shaguna bisa gota aka rufe gota a shago. To.
To na ba da umarni ga mutane na kowa ya jiya, duk wanda ya sha bisa gota ko wanda ya zama ko shi na tsakanin mir da gota yan tura masa kenan yayi shago shi ya ɗauki shagon shi. Babu ba ni son ganin shago ko kaɗan wanda yake ya muke mu gota wanda a bisa hanya. Oh, tunda gotan nan wancan kote na gota tsakanin gota da mirkin nan yan kafa za su bi can su wuce, amma in ka taho ne ga bisa kwalta shi ka hadari na mota. Me yasa can waje in ka ga mota ta bugi wancan mutum can sai ta fara cin gota sai ta. Don ko abin da muka so masu shaguna su sani, duk wanda ana shagon shi bisa gota ko kuma metar 3 tsakanin mir da gota shi tashi.
Banban da wannan rangadin, shugaban da'irar garin Difa ya jagoranci wani zaman taro wanda ya bashi damar ganawa da duka masu angoyi da masu garuruwa da ke ƙarƙashin inuwar kwamitin Difa, wannan kuma domin tamtamnawa kan wasu zantuttuka waɗanda su ne biyan diyar ƙasa, tsabtata garin Difa, maganar tsaro, kyautata rayuwar jama'a, yaƙi da ta'addanci da kuma jagorancin jama'a cikin adalci, gaskiya da sanin ya kamata tare da kiyaye amfanin juna, a musamman ma a wannan lokacin na kokowar neman 'yancin kan ƙasarmu.
Sai mu karkare waɗannan labarai da kuma wannan bayani na rishi da aka yi a yankin Adarbi Sanat jihar Agades, inda sarkin gurfuman na Bugaje na Kelfe Ruwan Allah ya masa cikawa a ranar shekaran jiya 20 ga wannan wata da muke ciki na Mayu. Ya rasu ne a asibiti ta wato birnin Agades. An yi masa jana'iza a ranar jiya, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto na abokin aikinmu daga Agades, Ibrahim Samaila.
Tubarkalla, ɗumbin jama'a ne suka halarci wurin zana'izar marigayin da kuma kama fata cikon kwananaki guda 3 da rasuwar Shabde Gurfeman Kelfurwan Abu Hamid Azuhur, wanda ake kira da shi Buha, a can Adarbi Sanat. A cikinsu akwai magatakardar bariki jihar Agadas Alhaji Atahir Adam da ya martaba sarkin Abzin Alhaji Umar Ibrahim Umaru da kuma shugaban gunduma na Adarbi Sanat da tawagogi na sarakunan gargajiya na jihar Maradi, Tawa, Zandar da nan yankin Agadas. Gawar mamacin dai an yi zana'izar ta ne a garin Eshiya da ke arewa da garin Adarbi Sanat kilomitar 7. Sarki Abu Hamid Azuhur, wanda ake kira da shi Buha, an aihe shi ne a shekara 1930 a Tadiben. Ya rasu yana da shekaru 94. Ya hau karagal sarauta a shekara 1957 har ranar da ya rasu 20 ga watan Mai 2024, shekaru 57 na gabata, kuma shine sarki na 53 na Kelfurwan. Sai ku saurari mai martaba sarkin Abzin Alhaji Umar Ibrahim Umaru.
Oho, Allah ji kanshi, Allah kwanta makwancin shi. Muna kira ga duka dangi da zuri'a ta wannan masarauta mai albarka ga haɗin kai da son juna da zama abu guda. Shi dai wannan abin da muke jira gaba, Allah ya riga ya yi shi, ya san kowane ne zai maye gurbin ubanmu. Abin da muke so ga yanninmu, ƙannenmu, ɗiyanmu, haɗin kai. Duk wanda Allah ya zaɓa mana, to mu kama hannu biyu mu zaɓe shi, mu kama hannu biyu mu martabe shi. Muna godiya ga SJ, muna godiya ga tawagashi, muna godiya da duk wanda ya zo wanda wuri mai albarka. Gargaɗi na ƙarshe dai ba ni kuce shi ne na haɗin kai, haɗin kai na wannan yura ta wannan rubuma namu na Kalfurwan mai albarka. Ubangiji Allah ya haɗa kanunsu, Ubangiji Allah ya sa duk wanda muka yi kira gare shi domin mu haɗa kanmu, to insha Allah zai ba da goyon bashi domin a haɗa kai na zaman lafiya na martaba wannan masarauta.
Sarki Buha ya rasu ya bar mata guda da ɗiya takwas, biyar maza ne. Allah ya shi kansa ya sa kwanciya hutawa ce can tafiye masu nan. Amin summa amin ya rabbil alamin.
Da fata Allah maɗaukin sarki ya gama rai da gahara, Allah ya ji kan musulmi baki ɗaya da suka riga mu gidan gaskiya. Mu kuma da muka saura, Allah maɗaukin sarki ya sa mu cika da imani, ya sa kuma aljanna ce makomar mu.
Ɗan uwa, kada ka manta ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai.
A nan muka kawo ƙarshen waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu, na Zainabu Ahmadu na nan tafi domin karanto muku da waɗansu labaran.
Mun gode.
Ni kuma a madadin abokan aiki ga baki ɗaya da suka taya na gabatar da wannan shiri, nake sallama da ku daga nan sashen.